Faru ta je ziyara mai zuwa Madina Yathriba wancan lokacin, sannan kuma a dawowa ne rashin lafiyan wafati ya same ta a wani gari wanda sunan garin mai Abuwa, kuma yana da wani suna ana ce mai Waddan. Kama Waddan da Abuwa duk suna ɗaya ne. Yawwa, yana a kamar zaka ce yana arewacin Makka ne, shamal Makka ba, a arewacin Makka ne. To a nan ne Allah subhanahu wata'ala me ya mata rasuwa. Tayyib, sai ya aka yi da manzo sallallahu alaihi wasallam? Akwai abokiyar tafiyar ta Ummu Aiman. Ummu Aiman abokiyar tafiyar ta ce, kusan ita ce take ɗauke da manzo sallallahu alaihi wasallam ma bayan wafati mahaifiyarsa. To ita ce kuma wadda ta ƙaraso da shi zuwa ina? Zuwa Makka. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta rasu a Abuwa, wannan garin ana ce masa Wadda. Abokiyar tafiyar ta wadda ita ce take ɗauke da manzo sallallahu alaihi wasallam ta ɗauko shi ta kawo shi Makka. Sai muga kuma a gaba da ta kawo shi Makka ya kuma rayuwansa ta ci gaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa idan kana musamman in kana karanta irin wayannan abubuwan na rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai tashin hankali sosai a daidai mustawar da mutum daga wannan marhala an fita daga wannan damuwa. Iya a ce ga ka an zo ana murnan an zo za a ɗauke ka, za a ɗauki renanka, amma sai a ce ana ganowa amma fa mahaifinsa ya rasu, kawai a tafi, sai dai a mai ka kai shimfiɗa. Sannan kuma yanzu gashi mahaifiyarka tana ta fama da kai, ita ma kuma ta zo ta rasu, abokiyar tafiyarta ta dawo da kai. Yanzu ma inda za a nemo mutum guda ɗaya fa. Da haka yanzu kowane yaro ne za ka ga yanzu mu a nan da ya shiga irin wannan halin an damu, mahaifiyarsa kuka, kamar irin babu gata daga wani sai daga abu kaza, wannan ba a san abin da an fita daga wannan matsala an koma wannan matsala. A'a, wai ko dan kina ga kina cikin matsaloli, ko ke taki ko ta yaranki, rashin irin rayuwarsu, kina ganin yadda wasu suke taso ta irin taraf ta cikin jin daɗi, wannan duba shi ba ne mustaqbal fa. Kuma sannan an yi alkawari ne aka ce haka za ku ci gaba. Sannan wannan kuma duk wannan musibar tana nufin cewa ke baki da wata amfanuwa da ita. In da kika yi imani ka haƙura, to ko da baka ga manfa'ar haƙurinka na ibtila'i a duniya ba da ya same ki ko ya samu ‘ya'yanki, za ka ga me? Za ka ga amfaninsa kuma me a lahira. Saboda me? Duk ibtila'in da ya same ka, hatta shauka fa, duk ibtila'in da zai same ka, kowanne ne ya same ka, ko kaya ka taka fa, Allah zai kankare ma zunubi. Ba haka nan kawai Allah ya ce kawai kai ya ware ya rinka jarrabar ka ba. Al-aslu fihi, yanda Allah ya tsara rayuwa, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ba yanda za a yi kai imani sai Allah ya jarrabe mu. To abin da ya kamata mu ɗauka, a'a, to ai yawan ibtila'i ma ai alamu ne na cewa mai ƙarfin imaninka. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al-amsal fal amsal. Jarrabawar shine al-anbiya'u ashaddu bala'an. Annabawa su ne suka fi me kowa shiga cikin bala'i dan ƙarfin imaninsu ne. Thumma al-amsal fal amsal, sai kuma mai wanda ya kwatanta irin abin da suke, daga nan sai wanda ya kwatanta irin nasa. Dan haka ka ganka da matsaloli, su wane suna shaƙatawa, ai baya nuna cewa me ba mamaki me alama ce ta ƙarfin imaninka. Sannan kuma sai ka ji ka yadda cewa ba fa a rayuwa ba ibtila'i. Wannan fa ashraful khalqi ne, bibiyan da rayuwa aka fara ta da yanda ake ciki. Ke kuma ko kai kana so kai taka ba za a samu damuwa a ciki ba. Bayan kuma tarihi tun da Allah ya yi duniya da abin da yake cikinta.
Ba a taɓa samun ƙwaya ɗaya mutum wanda ya rayuwa wanda yake son ta ba. Kowa yana yin rayuwa yadda Allah ya tsara mai. Duk wanda yake sha'awar nasa, akwai abubuwa da yawa yana son su yi, kuma ba haka yake samun su ba. Shine kai yanzu sai ka zauna sai ka yi kai kuma ka damu kanka akan cewa so kake ka yi rayuwa irin yadda me kake so, ba zai yiwu ba. Sa ran wannan to shine ma babban kuma mai matsalarka, saboda mustahil ne ka ɗauko kake so ya kasance. Shi kaɗai ya ishe ka tashin hankali. Da haka mutum malam, ka kwantar da hankalinka, bal ka rayuwa ka tsaya iya inda Allah ne ya ajiye ka. Kar ka ce sai ka yi irin ta wani. In ka samu ibtila'i, ibtila'in nan baya nuna musiba ce, ba mamaki Allah zai kankare ma wani zunubin ne. Sahabiya da ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, ya rasulullah, ka roƙa mana Allah. Dan me? Farfaɗiya ce take bige ni. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idan kin so na roƙa miki Allah ya yaye miki wannan cutar. Kowa ya san farfaɗiya za ta iya afka ka rijiya, da afka ki cikin tukunyar girkin ki ko tukunyar mai kina suya, ko cikin a murhu ta afka ha kwalbati, duk tana yi. Ya rasulullah, roƙa mana Allah, ta ce ya yi mana wannan cutar. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, in shi'ti, idan kin so na roƙa miki Allah subhanahu wata'ala ya yaye miki. In shi'ti, in kuma kika ga kin zaɓi ki yi haƙuri, wannan haƙurin da yanayin da Allah yake jarraba ki zai zame miki mai sakamakon sa gidan aljanna. Mamaki tana da abubuwan da me duk lokacin da ta faɗin za a kankare mata zunubin da in mizanin ta wancan yaron da har ya zo cewa mai hasanat ɗinta ta rinjaye sayyi'atin ta shikenan. Sai ta ce, ya rasulullah, ta ce na zaɓi na yi haƙuri na me na shiga aljanna. Sai kuma ta yi shiru. Sai ta ƙara cewa, ya rasulullah, wa inni la atakasha, amma kuma in farfaɗiyan ta same ni tsirara da ke, ka roƙa mana Allah na daina wannan tsirara ka ta rinka faruwa. Wancan ɗin na zaɓi aljanna, amma wannan kuma ita a ga tsirara ta abin nan take yana damuna, ka roƙa mana Allah. Kuma haka aka yi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata Allah. Da haka kar ka sa rai cewa za ka yi rayuwa irin wata ta daban, ba irin wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara ma ba, kuma ka zo ka ce kana so ka ji daɗin rayuwa. A'a, ana jin daɗin rayuwa ne a yadda da aqdarullah. Wanda ya fi kowa jin daɗi shine wanda ya yarda da yadda Allah ya tsara masa. Yawwa, duk waɗannan abubuwan da muke karantawa za ka ga a cikin su za ka rinka ɗaukar ibar ɗin nan, ba a kanka aka fara samun ibtila'at ba. Malam ya gaya mana cewa daga nan kuma sai me, wace ce ta tafi da shi zuwa Makka? Ummu Ayman. Na'am. Wannan sai malam ya ce duk baitukan da suka zo daga ba'dal muqaddima, wannan suna magana ne akan wafati ummi. Sai ya ce baitukan kuma da za su zo bayan wa'annan baitukan, min kafalati jaddihi hatta rihlatihi al-ula ila sham. Jadduhu man? Ha? Abdul Muttalib. Daga nan reno ya tashi daga hannun mahaifiyarsa tunda ta bar duniya, sai ta koma hannun jadduhu Abdul Muttalib. Waɗannan fa ba zo maganar musulunci ba fa, wanda za a wa wahayin musuluncin ne ake fama da shi a haka. Rayuwarsa take jujjuyawa hannunsu, kuma suke jin cewa wannan wajibinmu ne. Amma yanzu fa cewa sai ka ga kawai mutum yana ganin cewa a ina ai kawai iya 'ya'yanka, ba wani zancen ɗan mai ɗan riko da zan ɗauko, ko ya cancanta ko yana buƙatar ka taimaka masa. Ba mamaki ka ɗauko wanda shi zai taimake ka da har da 'ya'yan naka da kake yi. To wannan irin akhlaq ɗin ya dace mu rinka koyon su. In kana da dama ya zama cewa ga wani wanda yake buƙatar taimako, wallahi ka bashi. Baka san me irin kuma amfanin da za ka yi ta ɓangarensa ba, ba wai amfanin duniya ba. Idan ka zo ka bashi kulawa, ka rene shi, ka wannan har ya zama mutum, kawai sai ya zo ya zama wani babban malami irin su Malam Mahmud masu tsara mana daurorin, irin su Malam Abubakar Mahmud, irin su Malam Yusuf masu tsara mana daurori, su Malam Abdulkadir.
Duk inda suka sauka albarka ce. Kai menene? Ba kai antal asl ha? Da haka duk wani wanda za su koya da wannan, kai ma kana da lada. To amma yawanci ba wannan muka fi dubawa ba. Yanzu tarar zamani ake, ai zamanin ka ɗauko ɗan wani, wannan fa ɗan ɗan uwanka ko ƙaninka shi ne wani fa, balle kuma abin yayi ta'addi ka ce kawai wani ne ka gan shi wani yaro a anguwa haka ba gata, ka sa a ranka za ka taimaka masa. Duk wannan an wuce. To yanzu ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan kakansa ne, jadduhu ne, daga nan me renansa gurinsa ya koma. Malam ya ce wa jadduhu lil abi Abdul Muttalib ba'da thamanin mata min ghairi kadhib, cewa jaddun manzo sallallahu alaihi wasallam da me da renan manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma hannunsa. Wannan Abdul Muttalib an ce saboda yanda yake son manzo sallallahu alaihi wasallam da yanda Larabawa suna da karance-karance wanda sun fara mulahaza cewa wannan fa ba normal irin mutane ba ne, akwai sha'ani a al'amarinsa. Su kuma dama harka ce ta shugabanci ta dame su, yanda yake a yaranta da yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake, suna tsoron wannan al'amarinsa zai zo ya girma ya zama kamar shugaban Arab gaba ɗaya. Daga su sun sa ido sosai akan ko da yaushe ya za su ne cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai zama wannan ammun nasa, gudun wannan da sa'is ɗin da wannan makar ɗin nasu da su da suke shiryawa da Yahudawa, ya sa shi kuma hankalinsa ko da yaushe akan me? Akan manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Idan a gurin zama ne, baya yadda ga manzo a can, shi manzo yana kusa da shi sallallahu alaihi wasallam, yana kusa da shi, baya yadda yana kusa da wani babban, saboda shi me shi yana cikin manyan Qurayshawa a lokacin Laraba. To haka baya yadda komin girman wani, komin girman mulkin ka, a ce manzo yana kusa da kai, idan bai yadda da su ba, gudun za su cutar da shi. Duk inda yake, ko gurin yara ne, yana bibiye cewa da wa yake mu'amala da sauransu. Baya yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwana a wani waje, shi yana wani waje. Tare da manzo wannan fa duk so ake in ka ɗauko amana kai ma ka zama haka. Tare da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kwana a tare, komai tare suke. Bal duk wani abu da yake da shi, Larabawa mun sani mutum aziz a wajen Larabawa waqtul jahiliya shine mai jari ko gwarzon yaƙi, ya fi kowa, tunda su babu ibada a lokacin, ba ibada ake. Da haka duk kabilar ma da ba ta da wani gwarzo, ita abun kunya ne a tare da su, su ne irin kabila wulaƙantacciya. In ya zama har za a zo a zalunce ku, ba za ku iya ramawa ba, to wannan irin aure da mu'amala duk sai su rasa. In kana karanta waƙoƙin su, zaka su haka ake tafiya, ƙarfinka ƙimarka. Sannan abu na biyu shine mai a samu mutum mai lisan, sha'ir irin mubdi ɗin nan, wanda idan ya zo ya muku hija, ya soke ku da waƙa ko ya yaba, hankalin kowa sai ya dawo kansa, ana tsoron lisan ɗinsa. Da haka su suna ji da lisan, kuma duk abin da yake da kima a wajen su za su yi amfani da shi wajen me? Wajen kare shi da waƙa. To saboda sanda a Abdul Muttalib yake wa manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana cikin ƙwararru wajen iya shi'ir, har za ka ga haifar tika yake yi, yana taɓa Larabawa don me? Ya nuna musu cewa wannan fa yanda yake a wajena, duk wani fa wanda dan ya san me kai da makar da suke shiryawa, duk wani wanda yake da shiri ma na cutar da wannan, zai zuba waƙoƙi don me? Su san mustawa da me da manƙabar da manzo yake da ita a wajensa, cewa me to fa ya san cewa ga matsayinsa a wajena. Da haka in ka taɓa shi kuma ka san ni kuma abin da zai yi ya biyo baya, abin da ka fi so ka fi bashi ne, ka fi difa'i a kansa. To haka za ka ga ya rinka rantsuwa a waƙoƙi a biyar suna da yawa cewa zan kare ka a ko menene, har kuma ƙarshen rayuwata. Ni in ina nan, wani abu, wani mutum dai wai a nan wai ya zai taɓa ka, ya ce to sai dai rayuwata ne. To wannan yana tsorar da su duk masu riya manzo sallallahu alaihi wasallam makro, duk tsoron da suke na zai zama wani, amma dai sun san cewa ba za su iya cutar da shi ba saboda wannan kakan nasa, da haka sai dai su sa ido. Sannan kuma in za a shirya abin a goye ne, a san a ga yadda za a yi a cutar da shi, to kuma da'iman ma'a yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa ita ce mas'uliya, kullukum ra'in ɗin nan, to a nan fa take. Amma ka haifi yara ka sake su, iya alfaharinka ‘ya'yanka kaza, to wannan za ka zo kuma abin ya zame ma wai cewa mai dan yanda manzo ya faɗa, duk wata ni'ima da Allah ya maka zai tambaye ka, to ‘ya'ya fa suna ci. Zai tambaye ka wannan yaron da muka baka ya kai ya ka kare su tun kafin musulunci, ba sa wasa da ni. Wannan fa shi jikansa ne, da haka ba su yadda da me sakacin tarbiyya ba. A zo kawai sai ka ji an tattara wajen yara 20, duk an sace su, kuma shi kenan har sun girma ma sun zama 'yan mata da samari, kuma wata ran an gano su. Wannan ko yana faruwa ko da matsalar Najeriya da sakaci, ana sacewa, duk ba nan Hausawa ake sassacewa ba. Jul alhukmu lil ghalib, yawanci in kaga an ɗebo yaran nan duk na Hausawa ne, saboda mu ne masu sakaci. Yaro ko ina a sake shi, dama baka bibiyan sa, bibiyan da yake bibiyan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu makarantar nan ta su malam, irin gudunmuwar da suke bayarwa, wallahi abin da suke yi, duk wanda yake fita irin ka tafi birni daga Kano ka tsallaka Kaduna, Abuja, wallahi in a can makarantar nan tasu take, kuɗin yaro guda ɗaya da za a biya su akan yaro guda ɗaya ya yi kuɗin gaba ɗaya ɗaliban makarantar. Kuma duk muna zuwa makarantun, wallahi yanda suke kula da karatun da ake a irin makarantun su, wallahi ba a yi a wasu makarantun na can. Amma duk wannan yanzu sai mutum ya haddace Qur'ani a hannun malam, sai ka ga babansa bai san Malam Abdulkadir ba, bai san Malam Abubakar ba, kuma wai a hannunsa ya haddace Qur'ani. Shi ma Malam Abubakar bai san baban wancan ba. Ka gaya min inda kula take. Ba sai dai tawfiki na Allah ba. Wannan dai shine ahsan makan da zaka kai naka, kuma duk wanda zaka kimanta wajen tarbiyyar yaranka bai kai waɗannan masu bashi tarbiyya ta addini ba. To baban yaro baka san shi ba, shi ma bai san ka ba, yaron sa ya sauke a Qur'ani a makaranta, an zo an yi har hafil an gama, shi kenan. Shi yaron ta ina zai ga kimar malamin nasa? Amma ya ganki hajiya kin zo ziyara makaranta, ki zo ki gaida malamai, ya tabbatar babansa fa ko mahaifiyarsa ta nuna waɗannan fa ita ma sun fita, to shi ya zai ba zai gane kimansu ba. Ba ai an ce ka kawo wani abu ba, amma ya ga hankalinka, hankalinki a nan, ki kawo alheri in kina da dama. In ba ki da dama, a gabansa kin zo, ka zo an kira shi, ka yi godiya, ka yi komai. To ida ku ranka haƙuri da mu yara, a ranka haƙuri, ya ga cewa kana magana da kaskantar da kai, ka san kimar karatu. Kuma wannan abin da ka kawo shi zai ƙara riƙe shi, don ka nuna masa lalle fa wannan abin fa na gaske ne. Amma irin abubuwan da muke, yaro ya taho bai zo makaranta ba, ba san ya ƙaraso, ku can dama ba ruwanku da ya ƙaraso ko bai ƙaraso ba. Nan kuma su dama sun san wata ran in ya ga dama zai zauna a gida, ba kwa cewa kar ya zo. Ka gaya mu yanda za a ce wannan za ka tsere wa mara amin a wannan a kullukum ra'in ka fita daga ciki. Wallahi ya al'asar, ko jiyan nan wani yaro bai koma makaranta ne, kai baka koma makaranta ba? Sai ya ce ai baba tan wata tura kuɗi ba, saboda ana tura kuɗin ta ɓangare na in zai koma. In ce a kuma dan bata turo ba ka zauna, baban ku ba? Ya ce a, ya ce shi ba ruwansa aiki da wannan ɓangaren. Wallahi ina kamar malam jiya mana nan muke shirya yaron, yana ce, ya ce a'a, shi ba ruwansa ai dama da wannan ɓangaren, dama ita ce me ya ta turo zai tafi. Kuma wannan yana nan yana shirya yanzu sai yaro ya zama babban mutum. Ko da wannan awwaladun salih ya da'u lahu, To wannan addu'ar wallahi in kika ga ko kaga yaro ya dage yana ma bayan ka mutu, har shi ma ya san da ya ji shi a kabari. Wannan shine waladun salih, baya daina wa mahaifansa me addu'a sai ranar da dama ta kare masa, shine ya ji shi a kabari. To idan kaga haka ya faru, iyayen ne su kuma su ma suka sauke nauyinsa a kansu. Sanda za su tarbiyyance shi sun kula, su ma sun yi iyayensu har sai da me suka bar duniya, ko sai har sanda sai da ya isa ya zama cewa a sa mai ido suka ci gaba da mai addu'a. Amma wallahi wai baka sauke ba, baka san yadda suke rayuwa ba, suna can suna wani abu, wai kai kuma ka ce wai kana takan wani sun mutu su ma addu'a. Ai babu, ai ina akwai shakuwar ne ma? Eh, da kai da wanda bai sani ba duk ɗaya ne ai. Shi ba komai kake masa ba, ba bibiyan al'amarinsa kake ba, kuma kana zaune kana jira ya ma addu'a, ko in ya zo ya zama mutum ya zo ya tuno da kai, ba zai yiwu ba. Abin da ka shaku da shi kake bibiya wanda ya kyautata ma, tun da baka masa bai shaku da kai ba, wallahi da ya je ya samu wata duniya shi kenan. Dama ba ku da alaka. Yanda baka tuna da shi ba ka ba shi tarbiyya, haka ba zai tuna da kai ba dan ya zama mutum. Na'am. Wajad Allah ya datar da mu. Wajadtuhu lil abi Abdul Muttalib ba'da thamanin mata min ghairi kadhib. Abdul Muttalib haka ya ci gaba da tarbiyyar manzo sallallahu alaihi wa sallam har sai da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kai shekara 8. Har yanzu a shekara 8 ake duk wannan abun fada, halin da manzo ya shiga da wannan a kai ka nan a ce wannan ya rasu, har yanzu ɗan shekara 8 sallallahu alaihi wa sallam. A amminsa, ai kakansa jadduhu ya rasu yana ɗan shekara 8, ya ce min ghairi kadhib. Wannan fa kissa ce wadda la ghubara alaiha, cewa haka yake shekara 8 ne, la khilafa fi dhalik. Bayan ya rasu, da zai rasu yana da damuwar makircin da ne larabawan Makka suka tsara. Ya san cewa in dai sun samu dama da za su raba manzo sallallahu alaihi wasallam da duniya to za su yi. Da haka sai ya yi wasiya cewa me, to in ya rasu a me a kai shi gurin wa amminsa, dan uwan mahaifi ne ammi, cewa shi ya yadda ya rene shi. Kaga wannan duk inda ka samu uwa ko ɗa na gari, za ka ga uwa ko uba na gari in dai yana da yara ƙanana, wallahi in zai rasu ba abin da yake gabansa sai yayansa, saboda damuwa da tarbiyya, mas'uliyar da Allah ya tsora masa. Zaka ji ya damu irin wasiyawa zai kaza, dan Allah ga yara nan kaza, wance a kai ta wajen wani kiya, mutum na gari kenan. Ha, wannan kuma sunna ce ta annabawa. Gashi nan kissar a cikin bakaran nan cewa me za ku bautawa bayan ha ma ta'buduna min ba'di. Shi duk wanda zai yi wasiya yana yi akan abin da me da yake da muhimmanci a wajensa ne. Annabawa me yake da muhimmanci a wajensu shine samun kyakkyawar aƙida. Duk mutumin duniya kuma in zaka bar wasiya ta yanka ta nan ya kamata ka fara. Ina za ka samu inda za a ba su kyakkyawar aƙida ya zama alaƙar su da Allah tana da kyau? Ha? Amma mu za ka ga ko masu yin wasiyar ma sai ka ga idan ɓangaren mata ne sai ana dan Allah ban siya musu komai ba, ita tunaninta kawai kayan ɗakin yanzu yarta ba abin da ta siya, ga yarinyar ta taso kuma gashi kuma yanayin rayuwa tana ganin za ta bar duniya. Damuwarta yanzu an zo biki su waye za su ɗauki nauyin kayan uwa? Wannan ba shi ba ne. Ya hankalinki ko hankalinka zai dawo ina tarbiyyar ‘ya'yana za ta koma yanda za su yi alaƙa su da Allah za ta zama mai, za ta ƙara yin kyau. Mata abuduna min ba'di qalu na'budu ilahaka jibi me at-tauhid wa ilaha abai. To irin haka in ka tashi za ka yi mai wasiya, irin haka za ka yi wa ‘ya'yanka. Ka zo al'ahammu fal muhim, amma ka san cewa inda za ka sa musu a sa ba su tarbiyya ya fi ko ina muhimmanci. To iyaye na gari ko fa za su bar duniya, wannan fa ko da yaushe shine me, shine a ransu, ba me na tara musu ba. A Tun da aka faro sirar nan, kun taɓa jin inda aka ce ko mahaifin manzo ko wata wadda ta riƙe shi sun kawo shi da wani abu wanda nasa ne ko wani ne ya bashi? Ko ina neman taimako ake yadda za a taimake shi. Amma kuma jibi ya zo ya fi kowa. Saboda haka yana da kyau muna jin yanda su wannan fitira ce, ɗabi'ar da Allah ya halicce su ce, ita ce take musu amfani, suke ta tsara abubuwa masu kyau. Ba wai wahayi ba ne ya fara sauka a lokacin. Sai me sai yi wasiya cewa lalle wannan ɗan ɗan uwan nasa ne, ya ce ga wanda zai riƙe shi, saboda ya fi yarda da shi wajen ya san in yana hannunsa tarbiyyarsa a irin yadda suke yi ba za ta gurɓanta ba. Yana ganin cewa idan yana hannunsa babu wani balarabe na Maka kowaye shi wanda zai iya cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka hankalinsa, wannan amanar da take hannunsa, zai bar duniya amma hankalinsa a kansa, a kanta take. Wannan shine suke da ash-shu'ur bil mas'uliyya. Wannan ash-shu'ur bil mas'uliyya, mutum ya ji cewa kullum yana damuwa da nauyin da Allah ya ɗora masa na ɓangaren iyalansa, shi ake rasawa. Shi yasa kake ganin kowa yana yawo, sai a ta samun ɗan ƙwacen wayan nan, ƴan mai duk iyayensu wannan mas'uliyya yawancinsu za ka samu in ka gansu ƙananan yara shekara 7, shekara 6 suna ta yawo, iyayen ba sa jin cewa wannan fa wajibi ne. Yanda sallah biyar ɗin nan in ban yi ta ba nake biyu ko nake yin tasu ba kawai, zai yi kyau in na kuma lahira. To da sun yadda irinsa shi ma wannan ne, da sun kula da wancan. To amma wancan ɗin kwata-kwata dama harkar rayuwar dama ba a ɗauko ta ta zaman aure kamar ibada. Ba wanda yake ji to yanzu fa tun daga harkar biki ta turo ko za ka yi wa aiki aure, to zaman nan ai ibada ne. Akwai ibadar da ba ta da sharuɗa da yanda ake yin ta, ko cewa manzo ya karanta ba. To ayyuka ma yanzu ka yadda za ka tura ƴarka ko ɗanki wajen mai ɗinki ta koyi ɗinki, daga ta je dan Allah sai a yanka shadda ko gizna a bata ta ɗinka? Ba fara taku fa ake fara koya, sai an gaya mata ga yanda ake, ga yanda ake. Ha? To amma shi kuma abin da yake ibada ce, yanda zaka koyi sallah da sharuɗanta da fara'id nata da mustahabbai, shi ma fa haka yake. Amma a ina ne aka taɓa koya maka in lokaci yayi? Duk shirin da ake za a iya shekara 10 ana shiryawa, amma ban da wannan, ban da wannan a ciki. Da haka in mutum ya tashi ta je za a kai ta dama ita ba a gaya mata ma ibada ba ne, balle ta yi shirin koyon yadda ake yin ta. Shi ma da ya kawo ta bai da cewa yanzu ibada ba ce ta ƙaru, balle ya yi tunanin ya ake yin ta, ya ne in na yi ta bayan da Allah ya ce ba zan samu alhaki, in na yi ta yadda Allah ya ce kuma na samu lada. Kowa bai ɗauka ibada ba ce, da haka ba zai sauke ne hakin kansa ba. Allah ya datar da mu. Almuhim, ya ba da wannan wasiyar cewa gashi ga inda yake so a kai shi. Abu Talib ya ci gaba da renon manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa dhaka ba'da ami thani ashar. ثم أبو طالب عمك فل خدمته ثم إلى الشام me rahal. Wannan amminsa, ai amminsa dan uwan mahaifin nasa Abu Talib dan kasuwa ne, dan kasuwa ne, yana tafiya kasuwa yana dawowa. Hirsi da tsoron kar ya bar amanan nan da ya ɗauka yake zai iya. Wallahi duk abin da ka san ba za ka iya ba, kar ka sai ya karɓe shi. In ka karɓa shi kenan ya zai maka nauyi. To wannan hirsin cewa na karɓi wannan amana, in ya tafi da shi, a in ya bar shi a nan aka bayya amanan nan, su a lokacin ba magana ake wai a'a, su aibu ne a gurinsu. Da haka ba zai iya barinsa ba ya tafi kasuwan nan ba shi. Kaga lokacin jahiliya ne fa, su ne fa manyan Ƙuraishawa lokacin, su ne manya a harkar duk wani ibadarsu da suke yi wanda bata inganta ba, su ne ƙwararru, da su ake ji. Amma yanzu ina aka ce zai je kasuwa, ko ba gaskiya ba? Ta idan ka zo nan gaba muna karanta wannan zaka ji me fitar manzo sallallahu alaihi wasallam da zai kare ila Sham, me ya tafi kasuwanci da malu Khadija Radiyallahu anha. To wannan yana nuna maka cewa me kai kuma ka samu guri ka zauna. In kai malami ne kawai, dan kai malami ne ka zauna malinta ka ci iya malinta. Wannan daga cikin babbar matsalar wanda asiratun nabawiyya ya kamata mu dawo mu san cewa babbar matsala ce, mu gyara ta. Duk annabawa mai Allah wa yamshuna fil aswaq, majalisi ne da su na shira a kasuwa suke zuwa ko kallon taro suke zuwa? Yan kasuwa ne. Saboda me? In baka yi ba, mas'uliyar can da take kanka duk sai ta samu matsala, ta yaya za ka sauke ta? Sai dai kaga mutane su suna rayuwa, su kula da 'ya'yansu, su samu tarbiyya, makarantu mai kyau, kai ba za ka iya ba. Kawai shikenan kai dan ɓangaren irin karatunka na wannan ne ya kuma gefe ka zauna. Duk yanzu idan ka tafi ka ga irin wanda ake fama da su marasa tarbiyyan nan, irin matasa masu tasowa da ƙananan su, wallahi kafin ka samu ɗan mai kuɗi wallahi za ka yi ‘ya'yan talakawa ne. Saboda me? Ko kana so zai iya gagara ka tunda ka ika bi hanya ai, ko ba gaskiya ba? Sai ka nema, ka je ka nemi yadda za ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin iyalanka. Mutunci ne ka zama yadda sufula, kana zaune kawai sai dai a zo a baka saboda kai malami ne, ɗan ɓangaren Arabiya ne. In ba a zo an baka ba, kana shirin daga haka har ka samu gurɓacewar da za ku je yin tsare-tsaren da kuma me za a zo ma a rinka cin shubuha daga nan a tsallaka. Dole ne wannan abubuwan sai mun gyara. Malamanmu alhamdulillah malamai ne yanzu wanda ga su nan sun fahimci abubuwa. To wanda suke karantarwa dole ne a fitar musu wannan abubuwan. Mutum ya ji wai dan ni Arabiya nake ko ni malamin Ƙur'ani ne, shikenan kawai sai wani zai tare a gida sabon gidansa, sai a zo a ɗauko mu mu sauke Ƙur'ani izu 60 tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Ina hafizai. Sai wata kasuwarsa ya ɗebo ta, shikenan sai a kira mai mu zauna. Haka aka ce. To ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafi kasuwa. Annabawan shi ne fil aswaq. Duk mutanen nagari da suka zo baya, yanzu ka ɗauko duk ƙurra da suka shahara wanda ba abin da suka wa suka sa a gaba sai me? Sai yi wa Ƙur'ani hidima. A shaɗi da ya zo a ƙarshe me ya ce? Walaysa ala, duk da ya je rasu kowanne ya ce laysa ala Qur'ani mutaakkila. Haka ba iya Qur'anin suka zauna kawai su malaman Qur'ani suna jira a shi za su ci ba, suna neman hanyar da me su ma za su tsira da mutuncinsu da iyalansu. Da haka dole ne gaskiya mutum ba cewa aka yi karkayi, amma fattakullah mustatu manzo kansa ya raba, a ya tafi, annaba su raba da lokacin neman abincinsu da lokacin da za su zo su yi da'awa da aka ɗora musu. Sai kai ne da ka zo kana ɗaukan tasin kana koya kana yi, shine kai kuma za ka zauna ka ci a ita za ka ci. Ba a yi wannan, kuskure ne, amma da ya ɗan yi sauƙi. Amma dai gaskiya sai mun ƙara kyara shi sosai da sosai. Allah ya dace da mu. ثم أبو طالب العم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل. Sai mai da zai tafi wannan kasuwancin sai ya tafi dawa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce thumma ila shami rahal. ذكر هنا رحلة النبي عليه الصلاة والسلام الأولى. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم ارتحل بعد وبعد. Ba wannan ita kaɗai ba ce, wannan ita ce farkon tafiyar Sham ma'a man? Ma'a ammihi. ذكر رحلته الأولى إلى الشام مع عمه أبي طالب في سن مبكر من حياته، وهذه الرحلة هي جملة اهتمام عمه به ورعايته له. Tana nuna mai yanda ya damu da kula da shi, yanda har ba zai bar shi a gida ba, duk wahalar tafiya na kasuwanci gara ya tafi da shi. Na'am. A wa dhaka ba'da amihi thani ashar wa kana min amri Bahira mashtaha. Yaushe ne wannan rihlar? Ya karɓi me? Ya karɓi manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 8. Rihlar kuma an yi ta yana ɗan shekara 12 manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya shekara 4 yana tare da shi.
To akwai kissa ta Bahira. Wannan Bahiran shi suna cewa Bahirar rahib. Su a lokacin idan aka ce wani rahib ne, irin wato manyan malamansu na ɓangaren harkar kanisa, amma na Allahn sosai, wanda su Allahn suka nufa, malamai masu tsantseni, masu tawazu. To wannan Bahiran kusan shi saboda yanda yake ibada bai fiye ma fita ba, yanda kutub tarih wasiyar suka nuna shine shi sun sauka a kusa da gidansa. Idan haja suka fito da shi, malami ne sosai, yana da karance-karance na sabiqa da kuma irin yanda duk annabawa ya san alamatun nubuwa da sauransu. Idan ya fito yana ganin Manzo sallallahu alaihi wasallam, yana ganin har inda an ce da yanayin tafiyarsa, yanayin baccin, duk mu'amalarsa, sai ya gane shi fa duk irin karance-karancen da yake na alamatun nubuwa tutabbaqa ala hadha alwalad sallallahu alaihi wasallam, cewa duk ya gansu. Da haka yanda wasu kutub ɗin suna tabbatar da cewa har ma ya ɗan ya wannan ya gayyace su irin cin abinci. Min adatul arab, dama haka suke, daga kun saba abin da za su fara ma na karamci shine za su gayyato ka cin abinci gidansu. Yanzu da zamani ya zo kuma, maimakon yawanci a je gida kawai aka gayyato ku, sai a je wani mat'am, restaurant kenan, sai a tsara ta. Wannan al'ada suna nan suna yin ta har yanzu ma zalat. Ko wanda yake karanta irin a kutub na udaba, suna irin wanda suka yi lawan nan za su san wannan. Idan kuna kasawa ma sai ya zama abun aibu su a wajen Larabawa. To sannan kuma da irin abubuwa da su Abu Talib suke gani, irin in an zo wajen tsakiyar rana sai a gajimare, duk inda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake gajimare yana bi, da irin yadda su ma suka ga kasuwarsa ta haɓaka. To da wannan abubuwan da yanda Bahira sai ya zo ya samu Abu Talib ya masa wasiya akan cewa lalle wannan yaron insha akwai al'amura da za su faru da shi, dan haka lalle a kiyaye shi. Sannan kuma irin yawace wace da ɗan sakaci da za a bar shi, yana ganin cewa idan Larabawa suka gano, tunda duk ya san yadda karance-karancen su, in sun gano za su iya kashe shi. To almuhim, wannan ya sa sai Abu Talib ya ƙara bawa Manzo sallallahu alaihi wasallam muhimmanci. Kissa ce doguwa, karanta tan da yawa gaskiya, da akwai inda wani na ɗan yin alama kamar za mu karanta, to amma zai yi wahala yanayin inda abubuwan suke wannan. To wannan da abin da Abu Talib ya gani na irin yadda kasuwarsu aka samu riba fauqa tasawwur, ha, ba irin yadda aka saba, fauqa al'ada, ha, da kuma irin yadda suka ga wasu alamomi na irin yadda a mu'amalar da komai, da yadda ake taransu, da yadda suka samu kulawa a tafiyarsu, da yadda irin duk wani abubuwa na cutarwa su ba su samu ba. Kuma aka zo ziyadatan ala zalika shine mai wasiya da Bahira ya musu. Sai wannan ya ƙara jawowa ihtimami na Abu Talib, ya zama cewa sun ba wa al'amarin Manzo sallallahu alaihi wasallam ziyarar ihtimam, har zuwa kuma mai lokacin da aka gama Abu Talib, shi kuma ya zama Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kai shekarun da ya fara kuma fita shi da kansa zuwa kuma a neman shi ma kasuwa. A kamar nan malam yana so ya nuna mana cewa da ya ce kafalatu jaddihi ila cewa rihlatin ila Sham, sai ikhtisaran sai ya rufe mana haka. Albait alladhi sayati ba'da hadha albayt, shi kuma daga kansa zai yi magana ne akan amaluhu ma'a sayyida al-Khadija wa zawajihi minha wa abna, cewa zai magana akan yaya Manzo sallallahu alaihi wasallam suka fara kasuwa da Nana Khadija, sannan kuma yara nawa ne suka haifa, sannan yaushe Mu'amala suka yi aure. Wannan shine abiyat da za su zo a nan yanzu. Malam wane ne malamin nan ne mai magana da ya kawo mana, da muke ta magana mun ce malam ya ce, shine wa? Ha ha, yawa, ishtahara bi ibn Abil Izz. In ka faɗa ka faɗi sunansa wancan, in baka jero ba, amma in ka faɗi hakan sunansa ya fita, huwal mashhur, eh, huwal mashhur. Na'am, yace wasara nahwa shami ashraful wara fi ami 25 nadhkura. Manzo sallallahu alaihi wasallam an shiga ɓangaren kuma kasuwarsa da me? Da Nana Khadijatu radiyallahu anha. A malam ya mana bayani wannan a kusan mai sharhin littafin nan, Sheikh Abdulrazak, ya ɗan yi ta'aliq, ya ce zakara an-nazim fi hadhihi al-abyat ath-thalath, shine me? Wasara nahwa shami ashraful wara fi ami 25, fi ami 25 nadhkura li ummina Khadijah. Wa in kana cewa wannan, amma yawanci darura shi ne su wannan sun san cewa abin nan ne ko mai sunansa wannan mamnu'un min as-sarf ne ko. Li ummina Khadijatin muttajira wa ada fihi rabihan mustabshira فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها. Malam ya ce wannan baitukan guda uku, ya ce zakara an-nazim fi hadhihi al-abyat thalatha rihlat an-nabi thalatha rihlat an-nabi sallallahu alaihi wa sallam الثانية إلى الشام. قلنا في رحلة الأولى مع من؟ مع عمي، وهو ابن كم سنة؟ يعني ɗan shekara nawa? 12. لا لا، ma ammi, ammuhu ya ɗauke shi yana ɗan shekara 8. Sun yi rihilar su, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara. Wannan rihla al'ula ila sham, rihlatin nabi sallallahu alaihi wasallam al'ula ila sham kana ibn 12 sana, wa thaniya ila sham ibn kam? 25 sana. ذكر الناظم في هذه الأبيات الثلاثة رحلة النبي عليه الصلاة والسلام الثانية إلى الشام، وهي رحلة لأجل التجارة. الأولى لأجل ماذا؟ الرحلة الأولى لأجل ماذا؟ الرحلة الأولى لأجل ماذا إلى الشام؟ رحلة farko da me? Wane dalili ne yasa aka yi ta tare da amminsa? At-tijara. To mala yace wa kanat الرحلة الثانية إلى الشام لأجل التجارة. Wannan ma لأجل التجارة. Irin masu zuwa duk muna da su, alhamdulillah, na san za su rinka jin daɗi. Ai a karanto wani abu, a karanto kissan manzo yana yin wani abu, kai ka ji kana yi, wallahi ya ishe ka alfahari da jin daɗi da yi wa Allah godiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yayi kaza, ko a ce mutum uku, ka kasa kunnen, abin alheri ne, ka ji akwai ka a ciki, to in babu kalubalen ka ya same ka. Ba kawai a rinka cewa salatu man kunna fi wajen halawatul iman, kawai karanta a saurara ka ji su waye ne, kana ciki ko baka ciki. In baka ciki, tahmadul maula azza wa, in kana ciki, tahmadul maula azza wa jal, sai kuma ka ƙara riƙe wannan abu. In baka ciki kuma aiki ya same ka. Awa kawai abu uku ai ta faɗin su, huɗu, biyar, baka wannan ba. Mala ya ce wannan rihlar ita ma dan kasuwanci ne, li ajali tijara bi mali Khadijata radiyallahu anha. Da dukiyar Khadija radiyallahu nan kaga yayi ya bi doka bi mali Khadijata, sa mamnu' min as-sarf. As-sarf qulna huwa at-tanwin, mamnu' min as-sarf shine tanwini. Duk suna wanda aka ce mamnu' min, ana nufin wanda ba la yaqbalu tanwina. Can malam sai masa tanwini. Sannan kuma mamnu' min as-sarf na wannan irin wannan ba a masa asali, dama shi li'irabin sa shine me? Yurfa'u bid damma, yunsabu jarru bil fatha, ko sai guri sai dalili guda biyu. Yujarru bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf Aw yaku ba'da al rudid. Mamnu'un min as-sarfi, in dai ka gan shi ana masa, in ya zo mahallu me, mahallul khafdi, ana masa me? Fataha ne niyabatan al khafd. To amma me yasa a nan malam bai yi ba, kuma an ce la yaqbalu tanwina, fa atahu tanwina? Shine qad yarji ila me? Darura shi'riyya. Na'am. ذكر الناظم في هذه الأبيات الثلاثة رحلة النبي عليه الصلاة والسلام الثانية إلى الشام، وهي رحلة لأجل التجارة بمال خديجة رضي الله عنها، وكانت سمعت عنه ذكرا طيبا. هنا محل يستحق الوقفة مليحة. ها، me ya jawo hankalin Nana Khadija? Me ya jawo hankalinta har take so ta yi kasuwanci da shi? Yakhtur fi balik duk wani wanda kake ji ɗan kasuwa, yanzu a ce Dangote ne yake so yana neman ka za ku yi kasuwanci. To in kana so irin haka ya faru, bari ka ji abubuwan da suke jawa. Wa ilal an maza, duk ka bar garin ku kana tsoro, tafiyar ce ba ta gaske ba, akwai matsala a cikin ta. Amma wannan fa alkawarin Allah ne fa yayi cewa in dai me ka ji tsoro na, to ni kuma zan baka makhrajan. Biyu fa na kira ce, in malaman lugan nan sun san me ake nufi. Na kira ce, makhrajan fi kulli shay. Da haka ba ruwanka, baka da fargaba. In dai ka zama nagari, alaƙarka da Allah mai kyau, wallahi baka da fargaba. Irin ya ko ƴaƴanka nan kana tunanin ba mun kawo kisar mutum zai rasu yana damuwa da, in dai kai kana da alaka da Allah ka fitar. Manzo sallallahu alaihi wasallam waye kai shi yanzu? Waye dibiyan da rayuwarsa ta kawo biyu kuma yanda ya zama a ƙarshe. To in ka kana firgita a abu, kana tsorata, baka da gaskiya, baka da alaka kyakkyawa da Allah. Allah subhanahu wata'ala shi yayi alkawari cewa alaƙarka da ni tana da kyau, to ka je ni kuma me zan kiyaye maka rayuwarka gaba ɗaya, komai baka da fargaba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillaha me yahfazu. Shikenan sharadi ga ka'ida nan, kana son kariyar Allah a komai, me ya kamata ka yi? Shine ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah. Ya ce a yi, ka yi. Ya ce kar a yi, ka nisanta. Wannan alkawari ne na Allah, ce ni kuma in ka yi haka a komai ba ka da fargaba, ni ne na ɗauki alkawarin kiyaye ka. Saboda haka malam, za ka fita neman karatu, kyautata alaƙarka da Allah, ka ga yadda in ka fita za ka zama ɗan gata. Wallahi baka samu matsala wajen karatunka ba. Duk wasu abubuwa da suke da shi, karatun kansa ba zai wahalar da kai ba. Duk wani abubuwa da suke kewaye da shi na rayuwa wanda ɗalibi yake tsoro, wallahi ba abin da zai same ka. Ka yi rantsuwa akan haka, dan alkawari ne Allah ya ɗauka. Allah zai karya alkawarinsa? Ha, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu alkawari, ya ce ya ba mu labari, wannan alkawari ne Allah ya ɗauka, zai aureware shi? Za ka fita neman kuɗi malam, wallahi in alaƙarka da Allah tana da kyau, ka fita kawai. Za ka je ka samu su sun yi shekara nawa, wallahi iya amanarka kawai wani yana duba haka na gararin kasa wannan, ko mu'amala kaɗan tana haɗa ka da shi, wallahi shi kenan ba mamaki ne kai ma kuma idan ka zo ka taimaka wasu. Halayenka da ka zo ka karanta siratun nabi sallallahu alaihi wasallam, ka koyi yanda yake yi, shi ka je ka ɗabbaka, sai ka samu rufin asiri wanda Allah subhanahu wataala ya alkawari. Amma ba za ka zo yanzu an so an ce dalilin da ya sa na Khadija ta ce ga dukiyarta za ta danka masa, tana so su yi mudaraba, shine ya je ya juya kuɗi, a zo kuma a yi ittifaqi yadda za a kasa akan riba. Ba ta da alaka da shi, ba ta san shi ba. Me ya kawo haka? Kawai ta ji labarin mutumin kirki ne. Wallahi in kana so kai maka ga abubuwa suna ma kyau, za ka je wata ƙasa ko Najeriya za ka bari, a Abuja za ka je neman kuɗi, to ka sa me ka zama mutumin kirki, ka yi kyakkyawar alaƙa da Allah ka gani. Amma mutane kowa yanzu ko naka kana tsoronsa, ka je ka yi ƙoƙari ka tara abubuwanka, kana so. Akwai mutanen da yawa suna neman wanda za su yi kasuwa, amma wallahi tsoro ya hana su. Don me? Kar su jawo mutum ya zo ya sa su a cikin me, a cikin asara. Dan sun gwada, sun gwada, sun ɗauko ɗan wanan su, sun har na cikin su ma sun ɗauko su, sun gwada, sun ga cutar su zai yi. Da haka da su ɗauko su zo ana juya riba da shi tana yin yawa, gara su haƙura da wanda suke samu. Yawa Za ka zo ka bi hanya, ku bi hanya, ana kai mutum sai ya ba ku kunya, babu amana. Daga ya zo sai yake fi mai gidansa yake so. Mun ji dai al-maghzar ra'is, al-hadafur ra'is da yasa Nana Khadija radiyallahu anha ta ce me ta nemi a nemo shi, bata san shi ba, ta ba shi dukiyarta, shine mai dan mutum ne na gari. Ta samu me? Ta samu labarinsa. Wa kanat sami'at anhu dhikran tayyiban wa khuluqan fadila wa amanatan wa sidqan wa wafa'an. Ha, irin wa'annan malam zaka dabbaka dan Allah. In ka san kana da dan khalal a irin wa'annan, to kai ƙoƙari ka riƙe ga dai yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Duk wannan damuwar da ake da shi, duk irin wannan ne suka jawo. Ita ga labarin da ya same ta, ta samu labari yana da kyawawan halaye, ta samu labari yana da riƙon amana. Huna kaga riƙon amanan nan, wannan yanzu shi yake hana yan uwantaka, shi yake hana wanda ya dace ya ci gaba ya ci gaba. Kowa tsoron kowa yake. Kana bashi zai ta ƙoƙarin shi kuma ya zai ya zama shine ubangidan, kai kuma ka koma yaro. Wa sidqan, ta samu labarin gaskiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Tun a lokacin ai ba musulunci ba ne, waye baya son gaskiya? Duk inda ka ji in ka yi gaskiya ba wanda zai ce yanzu yayin ta wuce, kowa kai zai rinka jawowa. Wa wafa'an, ta samu labarin cika alkawarinsa. Fa habbat an tutajira bi maliha ma'ahu, sai ta ji kai wannan mai siffar gaskiya tana so ta yi me? Ta yi kasuwanci da shi, ta ba shi kuɗi su juya su yi kasuwanci, saboda 'yar kasuwa ce ita. Daga nan za a zo shi ma akwai mai min samaratul qissa, cewa mata fa suna kasuwanci. Yawwa, mata suna kasuwanci, amma shari'a ta zo ta saka shuru yanda ba za ki fita daga cikin kuma mai kaidi na shari'a ba. An baki dama ki yi kasuwanci amma da sharuɗa. Na'am. Wa minhu alaihi salatu wassalam.
بحيث يكون منها المال ومنه عليه الصلاة والسلام المتاجرة به.
Ta yanda ita da kuɗi, shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da kasuwanci. A je Sham ayi wannan. Wasara nahwa Shami mutajiran bimali Khadija ashraful wara. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi wa akhyaruhum wa muqaddimuhum wa imamuhum salawatullahi wa salamu alaihi. Yaushe wannan abin ya kasance? Shine mai fi ami 25 nazkura kuɗinta. Wa'ada sallallahu alaihi wasallam rabihan mustabshira. Da ya je wannan kasuwancin manzo sallallahu alaihi wasallam Sham, ba fa irin tafiya Abuja ba ce ka hau mota zuwa, kasuwa ce ta gaske wanda sai ana yi ana kwana ana tsayawa jeji da sauransu. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan, ya je kuma ya dawo, sai na Khadija ta ga amanar za ta ƙara bayyana. Da aka kawo sai ta ga ai ita ba a taɓa yin kasuwanci da irin wannan kuɗin wanda aka sami irin wannan ribar ba. Ita ba a taɓa mata irin wannan ba. To yanzu mu dan Allah, ai ɗaiɗai yanzu kawai ka zo a kawo ma mutum, ka ɗauki dukiya ka bashi ya tafi. Misali a zo a ce Nijar ma ya tafi ya saro kaya, yana zuwa sai aka zo da ya je juya kuɗi, riba ta ninka uwar kuɗi. Kana tunanin zai zo idan ka bashi miliyan 10 sai ya kawo miliyan 30 ya ce wannan 20 ɗin Allah ne ya saka albarka a ciki, amma na ci abinci rana kaza da kaza, ya ma bayani. Ko samun wannan malam duk inda kake tunani, ba zan faɗa dai abin da nake so na faɗa ba. Wallahi Allah dai ya shirya mu. Eh, Allah ya shirya mu. Na'am. To fa kana fihi aqduhu alaiha. Wannan kowa nagari yake so, ko ba gaskiya ba? Wannan sai ya ja hankalinta na kan cewa wannan da zai yi ai sai ya zama abokin zamanta. Saboda me? Gaskiya. Kowa yana son mai gaskiya, kowa yana son mai amana, kowa ya fi so ya zauna da irin wa'annan. Baka son makareta, maci amana. Sai ta ga da zai zama abokin zamanta, dan kowa yana so ya zauna da nagari. Sannan kuma harkar kasuwar nan da ita ce ta sa a gaba, shi tun daga shi yanda Allah subhanahu wataala ya sa mai amana da ƙwarewa da albarka, Kaga shi kenan, dukiya tana hannunsa yana juya masa. Amma me ya jawo duk wannan tunanin nata? Saboda me? Magana fa ake yanzu ya fi balik, duk wata mata da a Najeriya kake jin su ne star a Najeriya, kowace ce ta zo kanka yanzu, to irin ta ce yanzu take so. Misali a ce tana so ta aure ka saboda amana. Duk wata mata da take ji a lokacin a Makka, to ba za ta ɗagawa na Khadija kai ba. Amma amanar manzo sallallahu alaihi wasallam da gaskiyarsa da wannan, ita so ake a yi alaka da ita. Ha, kullun yadda'i wasulan lilaila, ita so take, so ake a yi alaka da ita. Amma ita kuma wannan wanda ya a asali shine yana cikin yaranta da take ba kuɗi su yi kasuwa, kuma amanarsa ta jawo masa wannan kima. Wallahi in dai ka riƙe gaskiya da amana, wallahi in ka ko ina za ka kai, ba mamaki kai ma yanzu ka tuno wani wanda ya fita da kana ganin ku haka a tare, kawai sai ka tuno, sai ka ji an kawai ya kira shi da kaza, yanzu gashi shi ma har taimakawa yake, ko kai ma yana turo ma dan wani abu saboda gaskiyarsa. Duk irin haka ana samu. To mutum ya tsaya, babu wani abu da ya kai kyautata alaka da Allah. Kyautata alaka da Allah kuma shine bin dokokinsa na umarni da gujewa abun da me ya hana a yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilayk.